Mun je mun sayi abinci, mun yi oda da mai Bolt. An ce ƙarfe 10 ba a daidaita ba, ba sai ana yin Bolt ba, sai muka yi Bolt, sai muka ce mai Bolt ya jira mu, za mu yi oda abinci, za a kawo mana, za mu tafi. Mai Bolt ya buɗe ƙofar motar shi yana waya, mu kuma muna cikin mota. Kawai sai muka ga an zo an buɗe ƙofar motar da muke ciki. Mun ɗauka ma masu ƙwacen waya ne. Lafiya lafiya, muka ce student ne mu. Na nuna musu timetable ɗina, ina da exam yau, yanzu na losing exam ɗina. Sannan na nuna musu timetable, na nuna musu ID card ɗina, na nuna musu komai, amma duk da haka ba shi hana suka kama nan muka kwana ba.
Sana'a nake yi a can, wani fulawa, jarin yayata ne. Eh, mun tashi daga wurin sana'a, muna zaune ne za mu zo mu tafi gida, sai suka zo suka sha gaban mu. Ni ma sun tsorata ni. Sannan suka ce mana ai sun kama mu, mun wuce ƙarfe 10 muna a waje kuma a joint. Muka ce masa ai sana'a muke yi, kuma sun ga muna tattara kaya. Mu ya so muke da Allah a taimaka a yi haƙuri a sake mu.
A bakin ƙofar tashar gidan zu na je siyan ƙosai, kawai sai ga yan Hizba haka kwamba ake cewa barayi barayi dross suka biyo ni. Da zan gudu kuma kawai sai na tsaya, aka caje ni, ba a ga komai ba, ba SB, ba illegal, ba komai. Suka ce in hau mota, ba diragin, na hau mota na biyo su muka tafi. Ni ba abin dai abin laifi ne wai ko ɓangaren ko mace ko wani kayan shawo, ni ba wanda shi ba, kuma ba a ganin da wuta a tsaye da ni. Yanzu ina fatan ga baki ɗayan mu wanda muke wannan society da masu sha da yan matan, Ubangiji Allah ya kawo mana shari'a, kuma muna buƙatar a taimaka a sassauta mana mu ma, dan Allah, ba dan halin mu ba.
Sunana Umar Halilu Salu. An same ni a Kawo, amma da suka yi go suka ce akwai mata, muka ce ba mata. Shine muka ce musu ga nan su ga. Bayan kuma sun shiga, bayan kuma sun yi gahe, suka ga ba kowa a gidan, shine suka ce mana mu zo mu tafi.
Kawo ina aka?
Kawo Sai Kwatas.
Me ake a Sai Kwatas?
Wallahi kawai dai zuwa muka yi, abokina ne ya kira ni muka je.
Misali gida ne ko wajen saye da sayarwa ko wajen?
Gida ne.
Me ake a gidan?
Gidan gaskiya sun to da shisha, amma kuma ko ba ta mu bace.
Abin nufi gidan maza ne ko gidan mata ko gidan matan aure?
A gidan maza ne.
Yana da suna ne wajen?
A Kawo Jirga.
Me ake yi to a gidan?
A ni gaskiya ni zuwa muka yi. Shine suka tambaye mu akwai mata, muka ce ba mata, muka buɗe musu suka shiga. To shine da suka yi ga suka tarar da ba mata a ciki.
Kai sana'a me kake?
Ni a harkar mai nake.
A ina?
A Hotoro.
Amma asali dan Kano ne?
Eh.
Wace unguwa?
Hoto wannan Kawo, a Kawo.
Yanzu me kake so?
Ni yanzu ina so a yi mun rangwami.
Wajen area na dawo daga Hotoro, sai na tsaya a nan wajen bakin Ni'ima zan karɓa ruwa, sai kawai aka janyo ni ana. Ni ai sheka ce. Babana, dan Allah ka bari, ya ce ban. Ba cikin Sarina na je ba.
Ina kika je to?
Na je karɓar ruwa a wannan shagon na wajen Sarina, sai na ji ana "Allahu akubar, ku shiga, ku shiga."
In sheka za ki wuce.
Ka gane, a'a, hanya ne mana. Idan ka taho ta Badawa can cikin Hotoro wajen me suna wannan gudun? Sai da na zo dai sai tungurin, ka san shi abu in zai faru da kai sai ya faru da kai, ko ba haka bane ba? Ba wanda ya fi ƙarfin kaddara. Wajen misalin ƙarfe 9 saura abin ya faru. Na dan je gidan ƙawata.
Amma iyayenki suna da rai?
Iyayena suna raye. Eh, ka san dai sun haife mu, ba su haifi halin mu ba, sai dai Allah Ubangiji ya shirya mu ya ƙara shirya mu. Ba a san ransu ba. Ƙawata ce, ba fa ƙawaye ba ne, ƙawa ce guda ɗaya. Ok, ƙawata ce da ya tun ta makaranta. Sheka secondary school. Ban samu na ɗora ba.
Yanzu me yake yi a rayuwarki?
Ina ɗinki.
Na je siyan kifi gurin Macbis kama ni, yata ta zo ɗauka na. Gefen Sarina, cikin Sarina, amma kuma ba ɓangaren pool ɗin ba. Na ba da kuɗin kuma ba mu karɓa ba, yata ta zo ɗauka na, mu yi saurin mu tafi gida, ta tashi daga shago kuma sai suka tafi da mu, ni da yata. Ban taɓa zuwa ba, wata ce ta ban labari har gida a gaban su muka fito da ita, aka ce min kan na daɗe, na ce to daman shagon a kusa da wajen ne, ba nisa shagon mu, sai na ce dan Allah bari na je siyo kifi na dawo, kafin nan ta rufe shago sai ta biyo mu tafi. Shine ta biyo, kafin to mu fito ma an mun zo bakin gate kuma suka sa mana duka, muka ce musu mu ba ma ciki, ban ma taɓa shigowa mu bayo ba. Sun karɓi wayata, sun fasa min shi, yana hannunsu. Wayan yayata kuma sabuwa ce, kuma ba san inda take ba, duk guje-gujen da ke komai kowa ya zubar da shi. To ai ni ban ma taɓa ganin yan Hizba ba ma ni in ba yau ba, in ba jiyan ba. Ni ba Kano ba ce, ni yan Lagos ce, karatu ne ya dawo da ni nan.
Ni turaruka nake siyarwa, to shine sai ake gaya mu a wurin an buɗe sabon joint kuma da mutane sosai ana ciniki. Za a yi ciniki sosai idan na wannan kuma, to sai nake kaiwa kuma ana siya.
Shine to jiya kuma sai ma'aikata suka zo sai suka kama mu. A jiya ne na fito ne zan karɓa kuɗin turare na da turaruka na gabaki ɗaya a ciki da komai na, waya na ma na karɓa a caji na ba mai kifi ya zo na min caji. Kawai sai ma'aikata suka kama ni. To yallaɓai, mu ko gidan mu ba mu sanar ba tunda ba waya a hannun mu, balle mu faɗa iyayen mu halin da muke ciki. Yallaɓai, wuri ne da ya tara mutane kala kala, kuma kowa da irin rayuwar da yake yi. Ni dai tsakani da Allah kullum ina zuwa in kai turare na, kuma ba ma iya nan ba, ina sai da turaruka guri guri haka. Shi wurin joint ne aka buɗe, na gaya maka, pool, swimming pool ne haka da joint haka, ana sai da abubuwa, kifi, shawarma, sandwich da waye haka da chips da kwai da waye da. To yallaɓai, mu so muke mu tafi gidan iyayenmu.
Daga Hotoro wajen Tsamiyan Boka. Eh, ni na san daga Hotoro na je gidan wannan yar uwata da tashi din mai sai da fara da sauransu. So ta dan ji ciwo a kafa, suke ce min to so ba zo mu tafi tare. Da na je gidansu ziyara, a gidansu zan kwana. Ita ce min tana sai da fara da sauran, ce to mu tafi tare. Tunda sai in taya kirki tunda kin ji ciwo a kafan ki, ta ce to shikenan mu tafi. Sai na bi ta muka tafi tare. Ranar jiya din zuwa na farko kenan wajen na ba na fita ni gaskiya. Shine muka je na raka ta. Mun gama sai da ma, an gama sai da ma kasuwa ma da wuri ƙarfe 8. To kuɗi ne ba a haɗa ba da wuri. Shine muka wannan delay din, aka shine aka zo aka tattare mu a wajen nan. Iya wannan abun kaɗai na sani.